Ibrahim bayan ya yi rayuwa mai tsawo, mutum ne mai kyauta ƙwarai da gaske, mai bayarwa. In dai ka zo kana da shi kawai bayarwa ne, mutum ne mai kyauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam baban kakan shi Annabi Ibrahim ya gado wajen kyauta, mutum ne mai kyauta, sannan kuma mutum ne mai tsayawa akan gaskiya, a jajirce duk yadda za a fafata yana kan gaskiya. In ba ku manta ba, jiya mun yi magana akan wurga cikin wuta da aka yi. In wannan aka ce za a wurga cikin wuta, duk wannan shirin da ake aida tun yaushe ya cika rigarsa da iska. Amma Nabi Ibrahim bai tsorata ba, ya tsaya ya tabbatar wa mutanensa yana kan gaskiya, kuma Allah sarki ba zai tozarta shi ba. Ya karar da rayuwarsa ne wajen umarni da kyakkyawa da hanyar daga mummuna, da yaƙi da masu bautan gumaka da masu bautan taurari da wata da rana. Haka ya rayu tsawon rayuwarsa bai da aiki. Malamai suka ce sai kiwon da yake, yana da ɗan dabbobi da yake kiwatawa, a ɗan tatsi nonon su, a ɗan yi cikui a sha, a ɗan yanka da za a ci abinci. Kawai aikin da yake a rayuwa shine kawai kira zuwa ga addinin Allah har rayuwar shi ta ƙare. Ya rasu, Ibn Taymiyyah ya ce an binne shi a inda ake ce mishi Madinatul Khalil. Madinatul Khalil nan aka binne Annabi Ibrahim alaihi salatu.